To a yanzu haka dai wani babban damfara da ya girgiza ƙasar Najeriya da Kenya ita ce damfarar da kamfanin CBEX ya yi, wanda ya bayyana kansa a matsayin dandalin kasuwanci ta yanar gizo-gizo. Kamfanin da ya jefa dubban jama'a cikin hasara a watan Afrilun shekarar 2025 ɗin, sakamakon alkawarin da kamfanin ya yi na ba da riban kaso 100 cikin 100 a ƙasa da kwanaki 30 kacal, inda idan ka zuba kuɗinka za ka samu riba mai tarin yawa, wanda hakan ne fa ya janyo hankalin mutane da dama a Najeriya da ƙasar Kenya. Kamfanin na CBEX dai ya yi amfani da kafofin sada zumuntar zamani ne wajen tallace-tallacen jan hankali don jawo hankalin masu zuba hannun jari a kamfanin nasa. Kamfanin ya yi kirarin cewa yana amfani da kasuwancin zamani wajen tara kuɗaɗe da kuma samar da riba ga waɗanda suke da alaƙa ko kuma suka zuba hannun jarinsu a wannan kamfani, inda yake samar da riba mai tarin yawa. Sai dai kuma bayan wani lokaci masu zuba jari sun fara fuskantar ƙalubale wajen cire kuɗaɗensu, inda daga bisani kamfanin ta rufe ofishinta na zahiri ta bar mutane da jiran tsammani. Rahotanni dai sun bayyana cewa an yi hasarar kuɗaɗe kimanin naira tiriliyan 1.3 da kamfanin ya tafi da su. Wasu daga cikin wanda suka tafka hasara sun bayyana cewa kuɗaɗen ma ba nasu ba ne, hasali ma arowa suka yi. Wasu kuma sun sai da kadarorinsu ne suka je suka zuba jarin su a wannan kamfani na CBEX. A halin da ake ciki dai a yanzu, hukumar nan da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta bayyana cewa ta riga ta gargaɗi al'umma akan ire-iren waɗannan kamfanoni da suke ikirarin cewa suna ninka riba fiye da kima, inda ta bayyana cewa mafi yawanci da suka rufta cikin wannan hasara sun bi son zuciyarsu ne da kuma son bin banza. Amma duk da haka hukumar ta ce za ta ci gaba da bin diddiki ta gano masu hannu da shuni a cikin wannan damfara domin tabbatar da sun fuskanci hukunci. Duk da haka na kuma hukumar ta tabbatar da cewa a yanzu haka ita wannan kamfani na CBEX na ci gaba da jan hankalin abokan hulɗanta, wato masu zuba hannun jari, da cewa wancan shiru da aka ji matsala aka samu, inda ta tabbatar da cewa ta dawo ta ci gaba da gabatar da hada-hadanta kamar ta saba. Shin kuna ganin ya kamata a ci gaba da zuba jari a kamfanin CBEX ko dai a ba su da kuɗaɗensu?